Masu kallo da ziyarta, a halin yanzu muna tare da ɗaya daga cikin 'ya'yan jam'iyyar APC wanda ya taso takanas don yin sharhi ko bayyana ra'ayinsa game da makomar jam'iyyar a nan jihar Bauchi. Honorable, barka da shigowa.
Barkanmu da.
Masha Allah, kai tsaye masu kallo da sauraro za su so su san makasudin wannan ziyara taka.
Alhamdulillah, wannan ziyara tawa tana da dalili mai kama da mu 'ya'yan jam'iyyar APC a jihar Bauchi, wanda kullum burinmu shine jam'iyyar APC ta yi nasara tun daga matakin sama har ƙasa. Ba mu da buri da ya wuce haka tunda a cikin jam'iyyar muke. To, an samu abubuwa da yawa wanda suka taso wanda ya kamata mu 'ya'yan jam'iyyar mu yi jan hankali domin ko Allah da ya sa a gyara wannan abubuwan, lura da irin abubuwan da yake kai kawo na duk mai hankali ba zai zauna ya yi bacci ba, bare ma har ya yi dariya. Lura da ganin bayan zaɓen fidda gwani, ko mu ce bayan ɗori-ɗora da duk aka yi a cikin jam'iyyar, tunda abu guda biyu ne: wasu suna kallon sa a matsayin zaɓen fidda gwani, wasu suna kallon sa a ɗauki ɗora ba zaɓe ba. To, ba ka iya kuma raba mutane da wannan fahimtar ba. Shi yasa muke so mu ja hankali ga duk wanda ke son ci gaban jam'iyyar APC, to dole ya saita kalamansa, ya gyara ɗabi'ansa, ya kuma zama mai rarrashi da ba da haƙuri, lura saɓanin irin yadda muke jin kalaman shugabanninmu akan abokanayen neman su a kujeru daban-daban. Wannan yana fusata magoya baya, yana fusata su kansu wanda suka nemi kujeran aka samu irin wannan tangarɗa ɗin. Kuma abun tsoro da yake faruwa yanzu a cikin jam'iyyarmu, na sani a baya an samu fice-fice, mutum ya fita a jam'iyya don abu bai masa kyau ba ya koma wata jam'iyya, wannan ba sabon abu ne. Amma na wannan karo ta fi muni, na wannan karo ta fi. To, ina so in yi jan hankali wa shugabanninmu na jam'iyyar APC wanda suke ganin dama ne ya kai su ko lokacinsu ne yasa za su dinga yin irin wannan abubuwa, to a gaba ba zai haifar mana da ɗa mai idanu ba. A 2019 ya faru irin wannan a jihar Bauchi, wanda a lokacin muna siyasan gidan ministan lafiya ne, Dr. Muhammad Ali Pate, wanda a lokacin muna da wata foundation wanda ake kiranta Cigari Foundation, wanda a wannan cigarin ake tallata hajojinsa na siyasa tun local government. Muna cikin irin wannan tafiya sai aka zo aka samu matsala a primaries a 2019, wanda aka yi irin abin da aka yi, kusan ma wanda aka yi a 2019 ya fi na yanzu kyawu, wanda an samu irin wannan, shi yasa nake buga misali da shi. Aka samu matsala da ta haifar da sai da shi Dr. Muhammad Ali Pate ya fita a jam'iyyar APC ya koma jam'iyyar PRP domin ya yi takarar gwamna. A cikin gari nan, a majalisa ta wakilai ta tarayya, an samu irin wannan, wanda mai neman kujeran, a misali wakilin birni, ya neme ta a primaries, Allah bai bashi ba, sakamakon irin abun da ake yi in aka yi kuka irinsa ake gani aka yi wance, ya fita a jam'iyyar APC ya koma jam'iyyar PRP, kuma har shi kama Allah ya bashi dama ya yi nasara. Amma a lokacin shi, lokacin da ya fita ma, ba wani esco daga gunduma ko daga local government wanda ya fita ya bi shi domin ya ji daɗin fitansa. A'a, to fitan ba irin wannan ba ne. Abin da muke kira, su daina ce wanda suka fitan nan dama sun saba fita, ba irin wannan kalma ya kamata su faɗa ba. Su dinga rarrashin mutane ne, mutum ya ga zai yi ko ba zai yi ba, a daina fama wa mutane kurjin da aka masu. Ni na sani cewa shi Dr. Muhammad Ali Pate ya fita ne domin bai yarda da abin da aka yi ba a 2019, bai gamsu ba ne har ya sa ya tafi jam'iyyar PRP ya je yin takara. Wakilin birni ma bai gamsu da abin da aka masa ba ne a 2019 ya tafi PRP ya je yin takara. To, abun iri ɗaya ne. Kar yanzu don mutane sun fusata a dinga cewa fusatan su nan ba komai ba ne, mu tsoro muke yi.
Domin ya faru a 2019 ɗin, shi wakilin Binni ya fita a jam'iyyar APC ya kuma ci zaɓensa a jam'iyyar PRP. To abin da muke hanga musu, a daina faɗan maganganu da zai dinga kawo mana naƙasu a cikin tafiyar nan. Ni ina jin tsoro yau a ce maka local government guda sun fita a jam'iyyar APC sun dawo PRP, ka kama hannunka ka naɗe kana dariya kana ce ba komai ba ne, wanda dama su sun faɗa suka ce su ƙaramar hukumar Toro ba za fa su yi biyu babu ba. Babu ɗan majalisa, babu sanata, ba gwamna. To abin yanzu ya faru. Kaga kuwa mai hankali ya kamata ya gane cewa matsala an same ta. Kuma gashi Allah ya jarrabe mu da ɗan takarar gwamna wanda complain ya yi yawa a kansa, har kuma yanzu ba a ɗauki hanya na rarrashi da gyara ba, sai dai a zauna kawai a naɗa hannu a ce wai a yafe. Ai yafiya ba haka ake yi ba. Ba ka cutar da mutum haka kawai ka zauna a gidanka ka aika masa saƙon wai cewa kaya a yi haƙuri a yafe maka, ba haka ake yi ba. Bi ake yi ƙafa da ƙafa a kira mutane, bare har kama ta siyasa wanda abubuwan ba za su ƙirgu ba, irin abubuwa da aka yi marasa daɗi a mulkin 2015 zuwa 2019.
Honorable Jaja, mai la'akari da shi wannan ɗan takara da kai magana kansa. Kawo yanzu fa duk yanda ya tsinci kansa yakan nemi afuwan ma dukkan ma mutanen jiha ne, ba ma 'yan fati ba. Baka ga cewa shi ya ɗauki gwadaben da kake nema ba?
A'a, abin da ya sa muke duba cewa tsarin ba haka ya kamata yi ba. Kana amfani da cewa mutane su yi haƙuri. Su yi haƙuri wani lafazi ne na daban kaman ba ta neman mulki ba. In na neman mulki ne, kira kake yi ka zauna da mutane ka ba su lokaci su zo su same ka, ko kuma ka tashi ka je ka same su, ka yi musu wani abun da za su ji farin ciki na cewa alama ka gyara. Amma yanzu ka ɗauka jiya ai taro aka yi a Zungur Gaidin, an tafi Doron an yi taro, duka taron nan ba yanda mutane ba su ji zafi har ma suka gwammaci da ba a kira su ba ko da ba su je ba. Abun da muka ɗauka shine cewa akwai shi Sanata Shehu Buba wanda ya bauta ma mutane a shekaru da yake kai shekara 3 da wani abu yana serving a sanata, ya shiga rayuwar mutane, ya taimaki mutane, duk da ya samu kurakurai, amma in ka haɗa kuskurensa da akasin hakan, da ka ga daidai ɗinsa ya fi kurakuransa. Ka ɗauko shi kansa Ambasada Yusuf Maitama Tuggar, ya daɗe yana bautawa mutane daga yankunansa, kai ba shekaran da zai fito ko ta zo ta siyasa bai kawo gamawansa ma jam'iyyarsa a zaɓe ba. Ka ɗauko irin su Uba Ahmad Nana da suke jam'iyyar APC, duka suna ƙoƙari a gundumomin su. Ɗauko shi kansa Nura Manu Soro, yana ba da gudumawansa 100% ko bai nesa da jama'ansa ba. Amma shi MA Abubakar, gwamnan mu tsoho na jihar Bauchi, yau da ya fita a gwamna, ai in ka lura tazaransa da al'umma a jihar Bauchi ya yi ninkin ba ninki, ya yi yawa. To shi yasa muke gani duk abin da za mu yi, mu kyautata zato, mu kyautata mu'amala, mu kyautata abin da zai zama mana mai kyau ko akasin haka. Muna fata duk abin da za mu yi, mu yi shi cikin ladabi da biyayya, mu yi shi cikin ɗa'a da kwanciyar hankali, saboda siyasa muke yi. Siyasa in ta yi mana kyau, rayuwarmu ne za ta ginu da tarbiyya da kuma abin da zai haifar mana da ɗa mai idanu. Kiranmu shine don Allah don Annabi a gyara siyasar, a gyara mu'amala ɗin. Kar mu zamo cewa mu ne masu wahala, wasu suke jin daɗi. Mu yi abin da zai haifar mana da ɗa mai idanu, kar mu yi abin da zai zama mana Allah wadai, jam'iyyar ta kasa kasa. 2027 da muke tunkara. Muna so jam'iyyar mu ta yi nasara in halin hakan ya samu. Fatan mu kenan. Ba ma son mu matsa a cikin jam'iyyar APC. Muna fata Allah ya sa hanga da muke yi da kira ya zama mana alheri na hanyar gyarawa ba na hanyar ɓatawa ba.
Kafin rufewa, wani kallo kake ko in ce wani kira kake da shi musamman ga masu ruwa da tsaki na ita jam'iyyar ganin an shawo kan wannan matsala?
Masu ruwa da tsaki zama bai same su ba, sai sun tashi sun yi aiki sosai. Su tashi su yi aiki sosai sosai fa wajen rarrashi da bi. Mun sani inda rabo komai zai iya faruwa. Aiki ne tukuru a kanmu, aiki ne tukuru a kanmu wadda zai haifar mana da ci gaba. Fatanmu shine su tashi kar su yi ƙasa a gwiwa. In an ce an yafe ɗin, to a gani a zahiri. In an ce za a yi, a gani a zahiri. Amma kan akwai matsala, su tashi a ɗinke bakin matsalar nan in ana buƙatar ci gaba 2027.
Cikin minti 1 da ya saura, me za ka rufe da shi?
Saƙonmu shine a yi siyasa ba da gaba ba. Mu matasa Aiki ne a gabanmu tukuru wajen ganin ya za mu yi mu gina rayuwarmu, mu gina na 'ya'yanmu, mu gina na al'umman da muke tare da su. Muna siyasa don ci gaba ne, muna siyasa don neman nasara ne, muna kuma siyasa ne don a samu zaman lafiya. Kar mu zamo a dinga amfani da mu wajen bakantawa ko wajen batawa. Mu yi amfani da muryoyinmu domin gobenmu ta zamo tana da kyau cikin al'umman da muke tare da su.
Honorable, muna godiya da wannan ziyara.
Na gode.